Idan muka shiga duniyar ƙwallon ƙafa, za mu ga cewa akwai 'yan wasa masu ƙwarewa, akwai 'yan wasa masu hikima, sannan akwai Ronaldinho, ɗan wasan da ya haɗa dukkan waɗannan abubuwa tare da nuna farin ciki a filin wasa. Wannan shi ne labarin Ronaldinho Gaucho, gwarzon da ya sauya ƙwallon ƙafa daga wasa mai tsanani zuwa wani abu mai ƙayatarwa. An haifi Ronaldo de Assis Moreira, wanda aka fi sani da Ronaldinho, amma a ƙasar Hausa aka fi saninsa da Mama Uwar Ƙwallo, a ranar 21 ga watan Maris, shekara ta 1980 a Porto Alegre da ke ƙasar Brazil. Mahaifinsa, João Moreira, ya kasance ɗan ƙwallo, amma ya mutu tun Ronaldinho yana ƙarami. Yayansa kuwa, wanda aka fi sani da Roberto Assis, shi ma ƙwararren ɗan wasa ne wanda ya zama kamar uba gare shi. Duk da wahalar rayuwa, Ronaldinho bai taɓa rasa dariyarsa ba a ƙwallon ƙafa. Tun yana yaro, Ronaldinho yana burge mutane da fasaharsa. A wani lokacin ma yakan ci ƙwallaye har guda 14 a wasa guda. Wannan shi ya jawo hankalin duniya gare shi. Wannan ƙaramin yaro da kyakkyawar dariya ya kasance yana yin abubuwa da ba a saba gani ba a tarihin ƙwallon ƙafa. Bayan shekaru da aka shafe ana yin ƙwallo a tituna, Ronaldinho ya fara wasan ƙwararru a Grêmio, ya fara jawo hankalin duniya da salon wasa na ban mamaki. A shekara ta 2001, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suka siye shi daga Brazil. A nan ne duniya ta fara ganinsa sosai. A gasar Ligue 1, Ronaldinho ya dinga wulaƙanta masu tsaron baya da yin amfani da dabaru kala-kala daban-daban na sarrafa ƙwallon ƙafa. Wata rana yakan ci ƙwallo mai ban mamaki a bugun tazara mai yawa. A shekara ta 2003, Barcelona suka siye shi a lokacin da ƙungiyar ke cikin tsananin wahala. Sai dai fara buga wasansa ke da wuya, komai ya sauya. Cikin lokaci ƙanƙani ya zama tauraron duniya. A cikin shekara ta 2005, Ronaldinho ya lashe kyautar Ballon d'Or bayan ya jagoranci Barcelona zuwa nasara. A cikin shekara ta 2006 kuwa, ya taimaka wa ƙungiyar zuwa lashe gasar Champions League. Sannan ba a taɓa samun ɗan wasan da ya burge magoya bayan abokan hamayyarsa ba sai Ronaldinho. Hakan ta faru ne bayan ya zira wa Real Madrid ƙwallo mai ban mamaki da tsananin ƙayatarwa, har magoya bayan Real Madrid suka tashi suna tafa masa. Abu ne wanda ba a saba gani ba a duniyar ƙwallon ƙafa. Ƙwallon ƙafa abu ne mai tsanani, amma Ronaldinho ya ɗauke shi da sauƙi. Yana wasa kamar yana rawa, kamar wanda ba shi da wani matsin lamba. Yana dariya, yana wasa, yana jan hankalin mutane da wasansa. Wannan shi ne dalilin da ya sa duniya ke son sa sosai, domin yana tuna mana cewa ƙwallo jin daɗi ce, ba kawai wasa ba. A shekara ta 2002, Ronaldinho ya taka rawa mai girma a tawagar Brazil tare da Ronaldo da Rivaldo. A wasan da suka yi da Ingila, Ronaldinho ya ci ƙwallo mai ban mamaki ta bugun tazara, ya doke shahararren mai tsaron gida wato David Seaman. Bayan haka, Brazil ta lashe kofin duniya kuma Ronaldinho ya shiga jerin shahararrun 'yan wasa da suka yi fice a gasar. Bayan barin Barcelona, Ronaldinho ya koma AC Milan. Ko da yake ya fara manyanta, amma bai daina burge mutane ba. Daga nan ya koma ƙungiyoyi daban-daban wanda suka haɗar da Flamengo da kuma Atletico Mineiro, har ma ya lashe gasar Copa Libertadores. A shekara ta 2018, Ronaldinho ya yi ritaya daga ƙwallon ƙafa, amma ba za a taɓa mantawa da shi ba. Duk inda ka ga ɗan wasa yana jin daɗin ƙwallo, to tabbas akwai tasirin Ronaldinho. Ronaldinho ba wai kawai ɗan wasa ba ne, amma wani al'amari ne da ya kawo farin ciki a filin wasa. Har abada za a tuna shi a matsayin ruhin ƙwallon ƙafa. Ku kasance tare da mu A cikin tasharmu ta ETN, wato Express Television Network, domin jin da samun labarai na al'ajabi akan 'yan wasa daban-daban. Ku faɗa mana ɗan wasan da kuke so a yi muku magana a kansa a nan gaba.